الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته. Yau zan kai ƙarshen bayanan da na fara wanda suke da abubuwa da alaƙa da abubuwa guda 10. A la'akari da dama maƙasidu na tafsirin, mun ce dalilin da yasa Allah ya aiko annabawa dalilai ne guda biyu. Dalili na farko, a matsayin Allah na wanda yake yin halitta ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita, to a san shi shi kaɗai, a bauta mai, kar a haɗa shi da kowa. Dalili na biyu shine mutane yaya za a yi junansu, kowa i sauke haƙƙin kowa, kada kowa i cuci kowa. A ƙarƙashin wannan akwai matsala muhimmiya da nake so in fara da ita. A yau waɗanda suke bibiyar kafofin sadarwa a zamanance sun ga wani abu da ya faru a Maiduguri, wanda wannan bidiyo da ya faru yau wasu abin ya bakanta musu rai, ya sa su kuka. Wasu kuma, ni ina daga cikin wanda da na ga bidiyon ban iya komawa ba, ɗan baccin ma da nake ɗan iya yi sama-sama bayan sallar asuba saboda damuwar da na shiga ciki. Wasu 'yan mata ne guda biyu ina ganin suka shiga wani gida, mangwara ne kawai suka tsinka. Wani ya zo ya samu sanduna ya dinga dukan wata yarinya a ciki ƙarama, wanda sai dai Ali gashi da yake bayana yana daga cikin waɗanda lokacin da ya ga bidiyon na hakuka sai dai wannan dukan da wannan bawan Allah ya yi ma yarinyan kankat, na rantse da girman Allah, ko babanta da ya haife ta ya mata wannan dukan ya zalunce ta. Kuma wallahi in ba a yi komai ba a duniya, Allah sai ya yi wani abu a lahira. Dan ita lahira Allah cewa al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma, ba maganar zalunci. Wa manzo Allah ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah, wallahi sai an mai da haƙoƙi zuwa ga masu su gobe alƙiyama. Annabi ya ce hatta yuqada li shatil jalha min shatil qarna, akuya mai ƙaho da ta amfani da ƙahonta a nan duniya ta tunkuri mara ƙaho, gobe alƙiyama sai an sa wa mara ƙahon tara ma tunkurin da aka yi mata a gaban Allah. Wannan sanduna ne fa iɗibo sanda malam ya samu yarinyar nan ya dinga dukan ta tun tana tsaye sai da ta kai kwanci ta ko'ina. Wannan ba wai magana ake ta maganar haƙƙin ɗan adam ba, a'a, babu wani haƙƙi wanda ba a taka ba. An taka mutuntaka, an taka haƙƙin ɗan adam, an taka dokar Allah. Shi yasa kaga malami a addini ko a islamiyya ne ko laifi aka yi, duk dukan da zai wa ɗalibi bulala ba a yadda ta wuce 10 ba. Haka annabi ya nassanta a hadisi, kada bulala ta wuce 10 ma dama ba haddin Allah za a tsayar akan mutum ba. Amma irin wannan dukan da ya dinga yawa a yarinyar nan, na tabbatar da cewa ya mata bugun da wannan illar da ya mata na wannan bugun sanda ce malam, ba wai fa bulala ba fa, sanda wannan ta karye ya sake ɗauko wata. Kuma abun mamaki da matarsa ba, matar tana cewa ya dake te ƙara mata, tana uwa tana mace da ya kamata a ce ta fi kowa sanin zafin ɗa, ko zai zaburo ita take tarewa cewa bai kamata ma yaran nan dukan ba. Ko wani abu ma ka kaddara suka sata mai muhimmanci a shekarun waɗannan yaran, kasance wasu ‘ya'ya mata, wallahi ba su cancanci wannan dukan ba. Abin da ya ɓata mana rai, wai sai gashi wai an ɗauko shi, wai kawai ana nuna shi wai yana ba da haƙuri. Maimakon ya kamata shi ma a mai raga-raga kafin ya ba da haƙuri, wai sai gashi lafiyar shi laufa, wai yana ba da haƙuri akan. To irin wannan abin shi muke faɗa wa hukumomi. Na rantse da Allah, in abu yana faruwa, in ba sa ɗaukar mataki su yi abin da ya dace, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba doka a hannu ba, in ana ɗaukar doka a hannu da ƙafa, wallahi mutane sai sun ɗauka. Dan ban ga wani uba da za ka yi mai yarsa irin wannan ba, ko wanta ko ƙaninta, yana da yadda zai yana kallon ka.
Shikenan ka da ki banza an wuce. Saboda haka muna kira gwamnatin jiha ta kamo shi a yanzu. Wannan maganan ya bada haƙuri, na rantse da Allah ba zai warware wannan kes ɗin ba, ko a gaban Allah ba a gaban ku ba. In ku kun ce a'a a tafi shikenan, kuna ganin ba abin da Allah zai yi, wallahi ƙarya ne, sai an yi. Kuna da haƙƙi Allah ya ɗora muku. Mun sha faɗa mun ce dalili uku, da ilimi da kuɗi da mulki, Allah bai tsara kowa zai zama wa'annan ba. Duk wanda kaga yana bin mutane ɗayan ukun nan, ana bin shi ɗayan ukun nan Allah ya ko ya ba shi ilimi ko mulki ko kuɗi. To ko a matsayin ku na shugabanni, Allah ya sanya ku ku zama inuwar da mutane duk wanda ya zo zai huta. Yana daga cikin amfanin mulki, wanda aka zalunta yana da ƙaramin ƙarfin da la nasira lahu, hukuma ta amfani da ƙarfinta ta yi ma wanda aka zalunta adalci. Na tabbatar yarinyar nan, shi wanda ya daki yarinyar nan, wallahi inda ya tabbatar babanta wani ne, wallahi ba zai mata wannan dukan ba. Saboda haka mu daga wannan majalisi muna kira duk wani wanda yake da iko zai iya shigan ma yarinyar nan rigiman nan sai an nemo mata haƙƙinta, to wallahi ya tashi. Annabi cewa e kaifa yuqaddisu Allahu ummata, ta yaya Allah zai tsarkake al'ummar da ba za ta iya karɓo haƙƙi daga mai ƙarfi ba ta maiwa mai rauni haƙƙin shi? Ta yaya zai? Wannan shine, kuma Allah ya isan mata akan abin da ya mata. Wannan shine. Muna da 'ya'ya mata. In kana da 'ya mace, ka san yadda 'ya mace take da rauni, take buƙatar tausayi, kaga an ma 'yar wani irin wannan kuma akan abin da yake tafi, wallahi dole abin ya taɓa ka. Wannan ni shine kiran da nake a matakin farko. Bari mu tafi wancan matakin na biyu. Mun gama da wannan. Wanda suke biye da mu jiya na faɗa ababe guda biyar, zan ɗora abu na shida akan ababen da nake faɗa. Abu na shida cikin abin da zan faɗa shine cikin dalilan da zai sa ba za mu taɓa haɗuwa da waɗannan mutanen ba. Muna da bambanci da su hatta ta fuskar imani da annabawa. Nan gurin na faɗa cewa rukunnan imani guda shida, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi ko? To yana daga cikin abin da duk musulmi ake buƙatar sai ya amince ya gamsu. To dole sai ka sa a ranka cewa in dai ba annabi ba ne mutum, to annabi ya fi kowane ɗan adam daraja a doron ƙasa. Yanzu jiya ba mun faɗi falalar sai na Abakar ba? To daga ran da ka fara jin cewa sai na Abakar daidai yake da annabawa, ba ma ya fi su ba, to ka fita daga musulunci. Domin wannan ƙaryata sarihin Ƙur'ani a cikin Suratul An'am, Allah da ya lissafo tun daga watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim, sai ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadina wa Nuhan hadina min qablu wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Lutan. Allah sai ya ce wa kullan faddalna alal alamin. Wayannan annabawa ne Allah ya ce mun fifita su akan kowa a duniya. Aqidar musulmi, aqidar ahli sunna wacce ta bambanta da ta ragowar su ne, su sun yadda cewa annabawa su ne ajin farko wajen daraja a wajen Allah. Duk wanda ya zo da wata aƙida ya ce ga wani mutum ba annabi ba ya fi annabi daraja, da wannan ba aƙidar musulunci ba ce. Wannan yasa za mu ga cewa rukunnan imanin nan guda shida na farko, wannan yasa ar-rusulu la yasihu al-imanu illa bihi, ba za ka taɓa imani da Allah ba sai da su. Shi yasa rukunnan can da muka faɗa, da za ka ce ka yi imani da Allah da littattafai da rana ta ƙarshe da mala'iku da ƙaddara, amma wajen imanin ka da manzanni ka samu matsala, in aka tafi lahira raguwan sassan da kai imani da su wallahi ba zai ma amfani a lahira ba. Wannan mun karanta shi a ƙarƙashin ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qabl wa man yakfuru billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi, kaga na huɗu ko na biyar shine wa rusulihi Wal yawmil akhir. Allah sai ya ce faqad dalla dalalan ba'ida. Abu na biyu wanda yake da alaka da manzanni, ar-rusulu hujjatun alal khalqi, manzanni hujja ne akan halittu a doron ƙasa. Wannan yasa da ya lissafo cikin suratul nisa'i sai ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasushum alayka wa kallama Allah Musa taklima. Sai ya ce rusulan mubashirin wa mundirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Me yasa Allah ke turo annabawa da manzanni? Saboda kar a je lahira bayan sun zo wani ya ce yana da hujja. Wannan yasa hujja yankakkiya ga kowa in an je gaban Allah shine wa ma kunna mu'addibina hatta nab'asa rasula. Sannan abu na uku shine Allahu yamdahu al-anbiya, Allah yana yaban annabawa a Qur'ani, kamar annabi Yahaya, kaga ya ce ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Annabi Isa haka ya ce qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. In ka tafi cikin suratul Safat haka zaka ga Allah in ya kawo wani yana cikin manzanni sai Allah ya yabo a kansa. Abu na huɗu shine a'azamun nasi darajatan fil jannati al-anbiya, wanda suka fi kowa kololuwar daraja a aljanna su ne annaba. Da haka Allah da zai fara sai ya fara da waman yuti illaha war rasula wa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, sai ce minan nabiyina. Kaga sai ya fara da su ne ajin farko, was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Sannan abu na biyar, Allah subhanahu wata'ala in zai aiko annabawa sai ya aiko su da mu'ujiza ya karfafe su da ita. Yanzu kaman wato mu'ujiza ta annabi Nuhu kowa ya santa, daga ciki akwai jirgin sa. Annabi Ibrahim yana da mu'ujiza shine jefa shi a wuta ba ta yi masa komai ba. Annabi Yunus yana da mu'ujiza shine shigarsa cikin cikin kifi ya fito. Sannan Annabi Musa yana da mu'ujizoji da yawa. Sannan annabi Isa mu'ujizarsa ba ta ɓoyi ga kowa ma. Sannan annabi ainihin wato Ayyuba yana da mu'jiza ƙissar rashin lafiyarsa. Annabi Dawuda haka, annabi Sulaimanu haka. Sannan babban mai gidanmu annabi Muhammad, ba wanda ke magana akan abin da ya shafi mu'ujizarsa. Wayannan su ne. To yanzu wayannan mutanen a aƙidar su imamai da muka faɗa guda 12 sun fi annabawa daraja. Shi yasa kakka tsaya kana rigima da ɗan shi'a wai tsakanin sai na Abubakar da sai na Ali wa yafi wani. Mutanen da suke magana cewa sun fi annabawa, yaushe za ka tsaya kana rigima kana ɓata lokaci? Kuma duk magana idan mun faɗa ai ba wai kattota muke ba mu ce sun faɗa. A'a, da tun muna kunna wa mutane na larabci, yanzu na Hausa muke kunna musu. Yanzu ku saurari shi wannan kunna.
Ya ta zo ta ya zo maka a cikin mutum ta ce ni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiya, ya ce inna ma ana rasulur rabbik la ahadaka wallahi janaba zakiya ba ya kuma ce ba magana ce ba tsakanin ki da mala'ika. To tambaya, Maryam annabi ya ce to gashi ta ga mala'ika zai ta yi magana da to duk ba wanda ya da aure saboda sai tsarin ta ne da zai aure, to shi kuma Ali ya fi ta. Saboda haka to me kake mamaki idan sai kuma ka ce to ai Isa annabi ne, sai mu ce eh haka ne annabi ne, amma in baya ga Muhammadu manzon Allah ba duka duk halittan Allah ka ce kaf ba wanda ya kai Ali. Wannan ko
Kaga in ban da manzan Allah sai ce duk halittar duniya faɗi ka ƙara kaf babu wanda ya kai Sayyidina Ali daraja. Shi yasa in ka ji sun ce amirul mu'minina, abin da fa suke nufi da amirul mu'min, duk wani mutum da yake da imani in ka cire annabi to Sayyidina Ali shugaban sa ne har da annaba.
Shine ma'anan amirul mu'minina a gurinsu. Ana ganewa? To amma bari mu bar shi ya faɗa da baki.
Wane ne shi? Ko Jibrilu ne shi, ko Mika'ilu, ko Israfilu, ko abin bai kai Ali daraja ba.
Kaji.
Ko
Ko Jibrilu ne, ko Mika'il ne, ko Israfilu ne, bai kai sai da na Ali daraja ba. To bari ka ji zai yi mai ɗungurungun.
Ibrahimu ne shi, ko Musa, ko Isa, bai kai Ali daraja ba. Mutum ɗaya.
Kaga ya lissafa ulul azmi min ar-rusul, ko Ibrahim, ko Nuhu, ko Isa, ko Musa. Wa'annan annabawa, Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa, ya ce duk ba su kai Sayyidina Ali daraja ba. Dan girman Allah, wannan aƙidar musulmi zai yarda da ita ko arni? To yana cikin dalilin da yasa, tunda wannan shine kallon da suke ma annabawa, mu kuma ba shine kallon da suke ma annabawa. Kaifiyar yadda suka yi imani da imaman nan, in na ce ban yadda ba, me zai faru? Amma in mutum ya isa shi ya ce bai yadda da annabawan ba, bai imani da su ba, ya gani. Kuma kai ka san a gurin Allah, Annabi Nuhu shi suka karyata, amma Allah ya tarkata su ya ce kadzaba qaumi Nuhu lil mursalin. Mutanen annabi gaba ɗaya sun karyata manzanni. Saboda wanda ya karyata annabi ɗaya dalili ne akan cewa inda zai rayu tun daga farkon duniya har ƙarshe, duk annabin da Allah ya turo sai ya karyata shi. Yanzu Allah sai ka ce ai yana sallah, ai yana la ilaha illallah. To je yana sallah, yana la ilaha illallah, sannan yana da aqidar cewa Sayyidina Ali ya fi Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu. Wayannan su ne ulul azmi min ar-rusul da Allah ke hadawa. Ya ce wa Annabi fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. A hada su, idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina wa minka wa min Nuhi wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Allah sai ya hada su. To ya ce ba su kai Sayyidina Ali ba. To kuma sai ka ce da wannan aƙidar sai kuma a zo a yi mai a haɗu. To a haɗu ta ina? Ai ba zai yi ba. Wannan na faɗa maka dalilai guda shida, na shida yanzu da zai sa ba mu babu su, babu su babu mu, kowa ya harkar gidansu. Yawwa, sun je sun ɗauko wani addini sun kishiyanci addinin manzon Allah, ba yadda za a yi a haɗu. Wannan kenan, amma bari mu bar shi ƙarasa.
Shi ne Muhammadu Rasulullah. In ka ce wai da me yasa ka sai mu ce haka Allah ya ga dama. In ka ji haushi ka fashe.
Kaga maimakon an ce me yasa haka, sai ya ce saboda Allah ya ce, annabi ya ce. Sai ma Allah ƙarya, sai ya ce wai haka Allah ya ga dama. To a ina Allah ya ga dama ya faɗi haka? Sai kuma ya ce wani ka ji haushi ka fashe. Wannan hujjar 'yan tasha ce, ba hujjar masu karatu ba ce. Bari ka ji.
Akwai abinsa. Yawa. Musulmi insha Allah za mu ɗaura wasu rawoyin bayan sallallahu alaihi Muhammadu wa alihi tahirin.
Kun ji dalili na bakwai ko na shida? Domin mu sani ba ko wannan dalilin baka yarda da shi ba. Kuma ba ɓoyo, duk wanda ke da aƙida cewa ga wasu mutane ba annabawa ba ne sun fi annabawa daraja, na rantse da Allah aƙida ce ta kafirci, ba aƙidar musulunci ba ce. Shine ai abin da Alƙadi Iyad ya faɗa cikin Ashifa, ya ce wa naqta'u bi takfir gulatar rafida, kai tsaye muna yanke da cewa 'yan shi'a gulatu kafirai ne, ya ce saboda suna tafdilin imamai akan annaba. Kuma wannan ita ce aƙidar da shi wannan ya sarraha, kuma ita ce aƙidar su, shine abin da yake rubuce a littattafai. Ko dai su ce maka matsayin su ɗaya da annabawa, ko kuma ka ji yadda ya faɗa ya ce maka sun ma fi annabawa daraja. To yaushe ne mu da muka yadda da Ƙur'ani da hadisi muna da ƙudurin cewa ga mawkifin annabawa a gurinmu, wani ya ɗauko mutanen da su kansu inda suna duniya ba su yadda a cikin sahabbai ma sun kai darajar wasu ba, ballantana su fi su, ballantana annabawa, ballantana ma a ce sun ma fi annabawan daraja kakaf gaba ɗaya. Na rantse da Allah, Dan bai yiwa ne su ce sai na Ali ya fi annabi daraja. Wallahi da sun faɗa. Wanda duk jahilcin musulmi in ka ce mai to ga wani kuma ya fi annabi, to yanzu a hau rigima ba. Yawa, duk jahilcin mutum ka ce to ga wani wannan wanan ya fi annabi, ko da da misali kake bashi, ba zai iya gane wannan karatun ba, ba zai gane ba. Abu na bakwai shine mu ɗauki ta fuskar tun daga kiran sallah da alaula da ita kanta sallah. Tsakani da Allah, raguwar musulmi yau yanzu nan in an tashi, ko in kana saurare na isa ce ka sa kiran sallar yan shi'a, da ka ga in ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, mu raguwar musulmi muna cewa ashhadu an la ilaha illallah ne kare wa ashhadu anna muhammadan Su sai sun ƙara da wa ashhadu anna aliyan waliyullahi.
Rasulullah.
Kaga tun daga kiran sallan ba ɗaya ba ne, haka ne? Idan an zo iqama suna faɗar haka a wasu guraren. Kai, ba ma wannan ba ma, wataƙila ta yi duk cikin garin Gusau ɗin nan in akwai, na san dai akwai su, amma da Allah da ina da ina kuka sani masallacinsu? Eh? A me yasa ba sa gina masallaci? Sai dai Husainiya, ba masallaci ba, saboda masallaci bai ma da kima a gurinsu. A da Allah za su iya gina masallaci ko ba za su iya ba? To me yasa ba sa gina masallaci? Bai da wata kakka ɗauka masallaci kai Ahlus sunna raguwar musulmi ne masallaci ke da kima a gurinsu. Kaga ta fuskar kiran sallah ba iri ɗaya muke yi ba. Dawo alwala, dala alwala iri ɗaya muke yi? Eh, ba iri ɗaya muke yi ba. Duk wani ahli sunna ko raguwar musulmi in ya zo wanke kafarsa yake, yan shi'a kuma ba wankewa shi ke ba, shafa suke. Sannan gashi cikin Usulul Kafi a mujalladi na 3, Furu'ul Kafi, daga Muhammad bin Marwan qala, ya ce qala Abu Abdullah innahu ya'ti 'ala ar-rajuli 60 aw 70 sana. Zaka iya samun mutum ya kai shekara 60 ko 70, ma qabila Allah minhu salatan, yana sallah ko ƙwaya ɗaya Allah bai karɓa ba. Qultu, sai na ce wa kaifa zaka? A'a, to ya za a yi mutum ya shekara 60 70 yana sallah amma ko raka'a ɗaya ko sallah ɗaya Allah ya ki karɓa? Qala, sai ya ce li'annahu yaghsilu ma amara Allah bi masi, domin su a gurin su alaular da kake ka wanke kafa saba ma Qur'ani kake, ba wanke kafan ya kamata a yi ba, me ya kamata a yi? Shafa. Saboda in zaka shekara 60 70 kana bautar Allah a duniya, to ko kayi sallah, sallah ka ba karɓaɓɓiya ba ce. Na rantse da Allah, duk inda ka ga wani ɗan shi'a ya zo ya bi wanda ba ɗan shi'a sallah ba, billahi allazi la ilaha illahu, in aka gama in ya koma sai ya sake sallah. In ma baka san wannan baka sani, domin asalan a gurin shi kai tun da wanke ƙafa kai baka da sallah ba. Haka ya kamata yi. Ta za ka zo wanda daga kiran sallah da alolanmu da sallarmu, kuma in kana so ka sha abin mamaki, yanzu nan ɗauki wayarka shiga Google ko YouTube, sa kaifiyatu salati inda shi'a, kana sawa tura ma YouTube ka gani, za su turo maka kalolin sallar, za ka gani daga nan za ka gane sallar iri ɗaya ce da taka ko akwai bambanci. To wanda ko shigowa masallaci na yi yanayin sallar sa ba iri ɗaya ba ce da tawa, to lala ya zan bi shi sallah? Eh, to wanda ban iya bin shi sallah kuma ka ce a zo a haɗu, to ina za a haɗu? Ba yadda za a yi haɗu. Abu na takwas, dawo ta ɓangaren ‘ya'yan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk ragowar musulmi sun yarda cewa annabi yana da ‘ya'ya guda bakwai. Akwai Alƙasim, wannan dalilin yasa ake wa annabi alkunya da Abul Qasim. Akwai Abdullahi, sannan akwai Ibrahim, akwai Zainab, sannan akwai Ruqayya, Ummu Kulsum, sai Fatima. Da yawan musulmi ba su sani ba cewa a cikin ƴaƴan manzon Allah fa na Fatima ita ce karama, ita ce ta ƙarshe ba, ita ce ta ƙarshe. To wayannan mutanen da yawan su akwai kaɗan da suka saba mu wannan, da yawan su ƙudurin su ba su yadda annabi yana da wayannan ƴaƴan ba. Abin da suka yadda shine ƴar annabi ƙwaya ɗaya kenan na Fatima. Ne yanzu kaga gidana ina da Fatima, ina da Alhassan, ina da Alhusaini, Ina da Haidar kuma ina da Zainab. Kuma dama za a ci gaba da tafiya, duk wanda yake da alaka da gidan Annabi sai ka ji sunansa a gidan.
Insha Allah.
To haka kuma manya-manyan abokansa, ɗalibansa, haka za ka je. Don haka addinin ya taho. To wannan kuma da Allah, kun taɓa ji ba suna maulidin na Fatima ba? Kun taɓa ji sun yi maulidin Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum? Kun taɓa ji suna maulidin Alƙasim da Abdullahi dawa? Kun taɓa ji da Allah? Shi yasa malamai da suka zo faɗin Allah ta'ala cewa lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inasan, Allah yana ba da ‘ya'ya mata ga wanda ya ga dama. Suka ce daga cikin annaba wanda Allah ya ɗabbaka wannan a kansa akwai annabi Lut, lokacin da ya ce ha'ula ibanati hunna athaharu lakum fattaqullaha wa la tukhzunu fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid wa yahabu liman yasha'u dhukur. Suka ce akwai Annabi Ibrahim, shi yasa ya ce alhamdulillahi allazi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaqa inna rabbi la sami'ud du'a aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan. Wanda ya ga dama ya hada mai, ya bashi maza ya bashi mata. Wanda ya dabbaka wannan akan sa shine Annabi Muhammad. Aka cakuɗa wa Annabi, aka bashi maza, aka bashi mata. Wannan yasa mazan su ne Alqasim, Abdullahi, Ibrahim. Matan Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsum, sai Fatima, ƴaƴan manzon Allah. Da Allah, mai ƙaunar manzon Allah da gaske, wani ya kamata ya ware cikin ƴaƴan Annabi ya nuna shi kaɗai yake da alaƙa da shi, ko duka ya kamata a rungume su? Wannan ina faɗa maka ba rubuce-rubuce suka yi don tabbatar da cewa waɗannan ba ƴaƴan manzon Allah ba ne, Annabi bai da alaƙa da su. Kuma daga ciki, don me aka samu wasu daga cikin waɗannan wasu sahabbai suka aure su? To kai a zo ana faɗar falalar Sayyidina Usman, a ce to ai ya auri ‘ya'yar Annabi ɗaya, ta ma mutu an sake bashi ɗaya. Abinda zai zo maka cikin ƙwaƙwalwa sai a ce maka a to ai ko duk wanda Annabi zai ɗauki ‘ya ya bashi mutumin kirki, dan ba zai ce ba idza atakum man taradawna dinahu wa khulquhu. Idan mutum yazo yana da addini da mutunci ku bashi, in ba haka ba fitina za ta faru a doron ƙasa. Sannan shi ya ɗauki wanda ba na kirki ba ya ba yassa. Ka san ko a jahiliya ba yadda za a yi manzan Allah ya haka, ba zai taɓa yiwa ba. To ana nan sai suka yi wannan, kuma yadda da wannan ƙaryata Ƙur'ani, saboda Allah da ya tashi zai kafa doka cewa ya ayyuhan nabi qul li azwajika, faɗa wa matanka. Azwaj ba jam'i bane na zauj. Akwai wanda ya sai fassara azwaj ya ce mata ɗaya. Kaga mata da yawa ba mata ɗaya ba. Sannan wa banatika, da ‘ya'yanka. Kaga inda ya ce sai a ce wa banatika, kai ko da cewa aka yi wa banatika da ‘yarka, a ƙa'ida mufradi in aka yi idafa akwai lokacin da yana ɗaukar jam'i. Shi yasa wadhkuru ni'matallahi alaikum, ni'ima mufradi ne, amma yayin da aka jingina shi ya zama mudafan, ai ba ni'imar Allah ƙwaya ɗaya ake nufi, ni'imomin Allah da yawa ake nufi. To ballantana ma ba a ce ba. Kuma duk ɗan islamiyyan da i karatu ya san idan an ce bintun ɗaya, bintani biyu, ya san banati, ya san jam'i ne. To Allah da ya tashi sai ya ce qul li azwajika, sai ya ce wa banatika, da ƴaƴanka wa mata. Wannan ya nuna manzon Allah ba ƴa ɗaya yake da ita ba, ƴaƴa mata yake da su, wanda su ne hudun da suke ɗaukar jam'i a Larabci. To sai mutanen nan suka zo suka ce ƙarya ne, manzo Allah ya ɗaya yake da ita. Dan Allah wannan ba ƙaryata Qur'ani bane? To sai mutum ya zo ƙarara ya ƙaryata Qur'ani irin wannan ƙaryatawar, sai kuma a ce a zo a haɗu da shi. Sannan wani sa'il mu'minina, kaga sai matan mu'mini, kaga duka jam'i ne. Yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yuzain wa kana Allahu ghafurur rahima. Wayannan sune dalilai guda nawa? Guda takwas. Sai na tara, na faɗa a wasu munasabobi, ai yana nan da babi a cikin littattafansu La'anal mukhalifina, tsinewa al-mukhalif shine Ahlus sunna. Shekuhum Ibnu Babu al-Qummi a littafin sa al-Faqih a juz'i na 1 shafi na 101 ya ce: wal illatu allati min ajliha yukabbaru ala al-mayyit khams takbiratin. Dalilin da yasa ake yin kabbara guda biyar akan matacci, anna Allah Tabaraka wa ta'ala farada ala an-nas khamsa fara'id: as-sala waz-zaka was-sawm wal-hajj wal-wilaya. Allah ya farlanta abu guda biyar. Sun ce akwai sallah, akwai zakka, akwai azumi, akwai aikin hajji. Ko asalin sallar jana'iza idan za a fara a mazhabar Malikiya, daga kabbara nawa ake farawa? Ba huɗu ba? Huɗu ake fara. To a gurin yan Shi'a yin kabbara huɗu wannan sallah ce ta munafikai. Munafiki kadai ake wa sallah a mai kabbara huɗu. Wannan ni maganar da nake faɗa maka rubuce ki a littattafansu ba. Sai suka ce to sannan sai wal wilaya, sai wilaya. Da haka sun zo za su yi kabbara biyar: ɗaya tana matsayin sallah, ɗaya zakka, ɗaya aikin hajji, ɗaya alwulaya, ɗaya azumi. Ya tabbata Ahmad bin Muhammad bin Abi Nasr yake cewa: Allahumma akzi abdaka fi ibadaka wa biladaka, Allahumma aslihi nara wa azik wa ashadda azabika, fa innahu kana yu'adi awliya'aka wa yuwali a'da'aka wa yubghidu ala baiti nabiyika. Idan ka zo sallah, in ne ta al-mukhalif ne wanda bai yarda da imamai guda 12 ba, to abin da zaka karanta in kana sahun sallah shine kace: Allahumma akhzi abdaka, Allah wannan bawan naka da ya mutu, Allah ka kunyata shi, fi ibadika, cikin bayinka, wa biladika, da garuruwanka, Allahumma aslihi naraka, Allah ka kona shi da wutarka, wa azikku azaba ko ashadda azabika, Allah ka kona shi da azabarka mai tsanani, fa innahu kana yu'adi awliya'aka, domin yana gaba da masoyanka. Kin yadda da wannan tsarin na imamai guda 12 shine to kana gaba da su. Da haka ɗin nan a wannan ma'aunin nasu duk makiya Ahlul Baiti ne mu. Fa innahu wa yuwali a'da'aka wa yubghidu ala baiti nabiyika. Ya zo cikin littafin Alhada'iq na yake cewa: la khilafa fi wujubi salati ala al-mu'min al-mu'taqi, babu saɓani wajen yin sallah ga mumuni wanda ya kudirce al-imamati al-ithni ashar alaihim assalam, ga imamancin mutum 12 da muka faɗa. Sai ce kama annahu la khilafa wala ishkala fi adam wujubi bal adam jawazi illa littaqiyati ala al-khawarij wan nawasib. Babu haka nan sai ce babu saɓani, babu iskali wajen cewa ba wajibi ba ne yin sallah, kai bal ma bi halatta ba sai idan a hali na taqiya, sai ka zo ka tsaya kan gawar wanda ya mutu. Khawarij daban, nawasib. In ka ji sun faɗi nawasib, to suna nufin ahli sunna su ne nawasib. Ɗaliban da suke da alaƙa da ilimi suna iya karatu, dan Allah su yi Google, yanzu akwai littafin Annas wan Nawasib. Za ku je ku ga mutanen da mai littafin ya kirgo duk ya ce suna cikin nawasib, makiya Ahlul Baiti. A ciki hadda al-Imam Maliku yana cikin nawasib, makiya Ahlul Baiti. A ciki hadda al-Imam al-Bukhari yana cikin nawasib, yana cikin makiya Ahlul Baiti. Daga Hammad bin Usman an Abi Abdullahi amman zakarahu an Abdullahi an Abi Abdullahi ya ce: matat imra'atun min Bani Umayya, wata mata ta mutu cikin Banu Umayya. Fa hadartuha falamma sallau alaiha, sai na halarci lokacin da ta mutu, lokacin da lokacin sallah yi, wa rafa'uha wa sarat ala aidir rijal, suka ɗauke ta tana hannun mazaje. Qala, sai ce: Allahumma da'aha, Allah ka kaskanta ta, wala tarfa'aha, Allah kada ka daga matsayinta, wala taskiha ko wala tuzakkiha, Allah ka tsarkake ta. Qala, sai ce: wa kanat aduwatan lillahi. Qala wala a'lamuhu. Qala illa walana, saboda makiyar Allah ce, makiya ce gare mu. Wannan ya kawo shi haka ya zo cikin sharhi sala ko ar-risa sharhur risalati salatiyya a shafi na 328 yake faɗa mai wannan littafin, da kuma a cikin Alhada'i ya ce: wali alam, mutum ya san cewa anna du'a a ba'adar rabi'i lil mayyit, Addu'ar da yake ga mamaci bayan kabbara huɗu, in kana mu'minan, in ya kasance mumini ne, in kai kabbara huɗu to sai kai ta biyar. Sai ce wa amma ghairul mu'min fa yad'u alaihi, amma wanda ba mumini ba to mummunan addu'a zaka mai. In kana mukhalifan lil haqqi, in dai ya saba wa gaskiya, saba wa gaskiya shine kin yadda da wannan imamanci. Fa yaqulu, sai mutum ya ce Allahumma mla jawfahu nara, Allah ka cika cikinsa da wuta, wa qabarahu naran, Allah ka cika kabarinsa da wuta, wa sallit alaihi alhayyat wal aqaribi, Allah ka ɗora kunamu da macizai a kansa na kabari. Kaza fi sahihihi Muhammad bin Muslim ya ce wa rawaina aidan ghaira zalika, haka ya faɗa. To mutanen da suke ganin ma cewa ko mutuwa kai, idan an zo kan gawarka da sunan sallah ala'ance ka, a tsine maka albarka, a roƙan ma bala'i, Allah ya ƙara ma bala'i in kana cikin ma bala'in ne, su ne za a zo a ce wai a haɗa kai da su. Ce za ga mu mun yi baƙin jini saboda duk wata aƙida da ta taso sun san cewa ma dama muna nan a saha ta da'awa, to ba za mu batta ta motsa ba, motsawa ta ilimi da dalili sun sani. Yasa duk wani matsayaci in ya taso, Asadu Sunna, Asadu Sunna, Asadu Sunna, kai ka gama yawa, sai gani sai hangi, sai ran da ka iya yadda za ka yi maganin mu ta fuskar dalili. Kuma in Allah ya da kafin lokaci ya yi, ai da ba ku san za mu tashi ba, Allah ya tashe mu ko. To haka kuma Allah zai tashi wasu. Allah dai a kwanan nan baka ga babanci ne duwa haka ko Allah ya kullo da shi dan ya ba addini kariya. To haka za a zo ana tafiya, wanda bai yi tsammani ba sai kaga Allah ya kullo da shi. Lokacin da muka zo, akwai wata tsohuwar muƙabala da aka yi da Tal'udi da Malam Jafar. Da muka zo muna bibiyar littattafan Shi'a, sai wani ɗan Shi'a yake ce min wai in je in saurari muƙabalar da aka yi, zan san ko suwa. Na ce ai ba sai na saurara ba. Yanzu mu kuma kuna sanin ko mu suwaye. Duk wanda ya san yadda Shi'a ta fara da, saboda raina mutane su suke neman muƙabala bini bini, saboda sun san ba littattafan mutane a hannunsu. Galibi sai dai ka karanta littattafan da aka yi musu raddi. Malami sai dai kawo reference ya ce gashi a littafi kaza sun ce, kai kuma baka da littafi. In an zo yin muƙabala an zauna, in ka ce sun ce kaza, littafin da zaka zo da shi na sunna ne, wani malamin sunna ne ya reference ya ce an faɗi kaza a littafi kaza, sai su ce ƙarya ne, ba su yarda da littafin ban, an isa a kawo littafin, shari aka yi musu. Haka suka dinga wa mutane. To ana nan sai muka zo muka hawa hanya. Kuma dama na faɗa musu, na ce ba ma shakka su Malam Jafar malamanmu ne, suna da falala a kanmu, amma wallahi sai kun sha wahala da malaman ku, wahalar da ba ku sha a hannunsa ba. Kuma gashi in suna ganin ƙarya ne. Yasa ko wanda na riga na wuce su, ko maganar sa ma ba su isa in kunna ba a wajen ko raddi ko karatu. Saboda akwai matsalolin da in ba dan na taso da su ba su sani ba. To wannan kenan. Yanzu mun faɗi na tara, sai na 10 shine na ƙarshe, ta fuskar imani da alƙiyama. Wato in kana karanta littafin Shi'a ko, na rantsi da Allah za ka sha mamaki. Yanzu akwai wani mahaddacin Ƙur'ani ne irin hadda ta allo ɗin nan, shi ya faɗa mu, ya ce min ya ɗauki shekaru yana bibiya ta. Ya ce kawai abin da yake so shine yana roƙon Allah ya kawo ranar da zan faɗi magana in ce a littafin Shi'a an ce kaza a shafi na kaza, ya je ya bincika bai gani ma. Ya ce min ya rantse da Allah ya sha tashi daga gari zuwa gari, in na faɗa abu inda ya san zai samu littafin Shi'a a can ya je ya duba, don kawai in faɗa ya duba, babu. To sai da aka zo matsala ta ƙarshe da na faɗe ta, wannan ita ce wannan zan faɗa. Kun ga na faɗa yanzu cikin rukunnan imani guda shida, ta fuskar imani da annaba muna da matsala da su ko? Ga yadda suke kallon annaba. Ta fuskar imani da gobe alƙiyama, ga yadda mu muke kallon abin. To bari ka ji ƙarƙashin wannan. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzon Allah fa zakir innama anta muzakkir. Kai wa'azi, kai mai tunatarwa ne, lasta alaihim, ba za ka tilasta ma kowa ba.
Illa man tawalla wa kafara, sai mutumin da ya kafirce ya juya baya, wannan ka ƙyale shi, fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar. Allah zai masa azaba babba, saboda gidan ba guda ɗaya ba ne, guda nawa ne? Biyu. Saboda Allah ya jibinci girman al'amarin da kansa, shi yasa ya ce inna ilaina iyabahu, saboda makomar kowa wajen mu za a dawo. Thumma inna alaina, sannan kuma mu za mu wa mutanen hisabi. To ko kun san cewa 'yan Shi'a suna da aƙidar cewa ba Allah za a koma gurin shi ba, wayannan imaman 12 da na faɗa wajen su za a koma? Ban sani ba ko kun gane karatun. Yanzu nan in mun mutu wajen wa za mu koma? To su a aƙidar sa abin da ke rubuce ba wajen Allah za a koma, wajen imamai za a koma. Idan an tsaye da alƙiyama, waye zai hisabi? To sun ce ba Allah ba ne zai hisabi, waɗannan imaman dai su za su yi hisabi. To wannan matsalar ita ce na faɗa, sai na ce cikin tafsiran nan guda bakwai da na faɗa masu muhimmanci, shi wannan ɗan uwa ɗin a lokacin da nake faɗan matsalar sai na ce a duba littafin Al-Burhan fi tafsirul Qur'an. Kuma alhamdulillah, ko yanzu in an gama karatu ko in kana bi, ka sa littafin, ka sa browsing Al-Burhan fi tafsirul Qur'an, ka tafi juz'in sa na ƙarshe na 10, sannan ka je kan wannan sura ƙarƙashin wannan ayan ka buɗo abin da na faɗa akwai shi ko babu. Gashi daga Abi Jafar ƙala yake cewa, ƙala ya Jabiru, ya ce ya Jabiru, ila kana yawmul qiyamati, irin gobe alƙiyama ta zamanto, wa ba'atha Allahu azza wa jalla al-awwalina wal akhirin li fasl al-khitab. Idan Allah ya tara kowa da kowa za a yi hisabi. Du'iya Rasulullahi wa du'iya amirul mu'minina alaihi salam, sai a kira Sayyidina Ali, a kira manzon Allah. Fa yuqsa Rasulullahi wa alihi hullatan qadra'a tidi'u ma bainal mashriq wal maghrib. Sai a kira manzon Allah, sai a sa mai kayan ado kuraye waɗanda za su haske bangon gabas da yamma. Wa yuqsa Aliyun alaihi salam mislaha, shi ma Sayyidina Ali sai a sa mai kwatankwacin irinta. Kaga tunda abin da aka sawa annabi aka sawa Sayyidina Ali ba bambanci kenan, kaga da annabin da shi me duk ɗaya ne. To idan aka sa mai irin wannan, wa yuqsa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hullatan waradiyya tudi'u laha ma bayna al-mashriq wal maghrib, wa yuqsa Aliyun alaihi salam mislaha, shi ma wani nau'in kayan ado ne. Summa yas'adani indaha, sannan sai su hau sama a lokacin. Summa yud'a bina, sannan sai a kira mu. Fa yadfa'u ilaina hisabun nasi. To lokacin an kira raguwar imamai din, to sai a bayar da hisabun mutane gare mu su imaman. Yanzu an ƙwace matsayin Allah, ba Allah ba ne zai hisabi. Allah ya faɗa ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun mai wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Mun isa mu zamanto masu hisabi. Waye zai hisabu? To sai suka ce fa yudfa'u ilaina hisabun nasi, sai a miƙo mana hisabun mutane. Yace fa nahnu wallahi nudkhilu ahlal jannati aljanna. Yace na rantse da Allah mu za iyun wallahi yuzawwiju ahlal jannata, mutane aljanna. Wa bashiril ladina amanu wa amilus.